Hukumar Nasarawa da jihar Kano gabaki ɗaya da kuma ma jama'ar arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki. Muna gode wa Allah da ya ba mu wannan dama muka samu wannan jama'iyya, jama'iyya mai daraja, jama'iyyar da 'yan Najeriya suka shigo, ake ƙoƙari ake aiki gabar da yamma, kudu da arewa. Wannan muna godiya ga Allah. Ina so kuma in ɗauki wannan dama in godewa shi kansa His Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya ga ya dace ya zo ya shigo wannan tafiya tamu. To kun ga cikin yarda Allah cikin yarda Allah yau ga shi baƙo na jiya da yamma yana yi wa baƙo na ranar yau barka da zuwa jam'iyyar ADC. Da na zo wannan unguwa, da na shigo wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa, na duba na ga yanzu an zo an haɗu da 'yan uwa da abokan arzika. Abin da ya fara zuwa raina shine Allah ya kai mu ranar zaɓe, za mu ga cinciyindo. Ku ce cinciyindo! Allah ya nuna mana ranar zaɓe. Domin na tabbata a wannan ward da wannan ƙaramar hukuma da ma jihar Kano gabaki ɗaya, jama'ar da suka zaɓe shi a wancan lokaci da waɗanda suka zaɓi butulawa, na tabbata idan suka zo suka haɗu, to ƙuri'a sai an gaji da ƙirga. A nan da ke jawo hankalinku da cewa a haɗa kai. Ga chairman na ita wannan jama'iyya ta ADC, Alhaji Musa Ungogo, da sauran shugabanni waɗanda suka zo wannan guri. In Allah ya yarda, za a samu cikakken haɗin kai da fahimtar juna domin a tabbatar da jama'iyya ta 'yan ci gaba, ba ta butulawa ko kuma mutane waɗanda suke son kansu su ne suka yi nasara a wannan jiha. Zaɓen wannan jama'iyya zai tabbatar da duniya, zai tabbatar da duniya cewar mutanen Kano ba butulawa ba ne, kuma duk wanda ya butulci sai an ɗaura masa allansa an ce kai kaɗai ne. Kai ku sa mana falle ɗaya ne ba Allah ku sa mana.
Labari ko kada na faɗi ne, idan na faɗa ku ‘yan amshi ne. Falle ɗaya ba zai sutura ba, ba zai isa ‘ya'yan dangi ba. Kun ga na shiga ce ban ɗauka ba.
Kwankwasiya! Saboda haka a madadinmu a nan jiha da madadin shugabanninmu na ƙasa wanda suka turo Matawallen Borno Alhaji Kashin Imam ya wakilce su, muna gode muku kuma muna kira a gare ku baki ɗaya cewar ana rijista ta jama'iyyar ADC a halin yanzu. Kuna da labari, tun da muka alamta shiga wannan jama'iyya, mutane gabar da yamma, kudu da arewa, musamman a arewa, musamman Kano, lissafi ya yi sama, har ma kwamfuta ta yi wani irin girgiza haka. Saboda haka ne a ci gaba da rijistar jama'iyya, kuma gobe in Allah ya kai mu za a fara rijista ta INEC. Kowa ya tabbatar da cewar ya yi rijista, ya riƙe katinsa, ya ɓoye shi, ya adana shi. Kati zai yi aiki. Akwai mutane a Najeriya nan da suka raina mu, Ganin mu suke yi wani bicen ne mu, gani suke yi mu ba mu isa ba, bayan kuma mu ne da ƙuri'a, kuma wannan ƙuri'a ita ce zaɓen. Akwai mutane masu cewa ko ƙuri'a 10,000 suka samu shikenan sun ci zaɓe. Kai, a nan sai in ce da ku, in ba dan a Gawuna nake kusa da malamin nan ba, da sai in ce ku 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 ku.
Kwankwasiya ce a mu, wani tsarin baya burge mu, domin rana mu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama duk fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu.
Ina so a yau ɗin nan da ku da kuka zo da waɗanda ba su samu damar zuwa ba za su ji mu a rediyo ko a talabijin ko a jarida ko kuma wanda za a gaya wa baki da baki, dukkaninku na naɗa ku a matsayin coordinators na jawo mutane cikin wannan tafiya. So nake yi kafin zaɓe, in dai ba iblisan cikinmu ba, ya kasance kowa da kowa, maza da mata, yaro da babba, yana jama'iyyar ADC. Kuma in Allah ya kai mu zaɓe, dama kun san tsarinmu, dama Kwankwasiya kowa agent ne. Masu zaɓe, masu son su ƙwaci zaɓe, yanzu don Allah za ku yi da matasan nan. Matasan nan ga su da ma daga masu jan hula sai marasa hulan ma ga baki ɗaya. Wannan na san tabbatar muku da cewa tun jiya da muka aika da saƙo duniya, yau ma gashi muna aikawa da wani sabon saƙo. In Allah da saƙonni za su yi ta zuwa, so muke kafin zaɓen ma su yi saranda su ce sun haƙura. Wannan dama Kano ita ce mizani, Kano ita ce dama hedikwatar lissafin siyasa arewa da Najeriya gaba. Idan Kano ta motsa, babu mai bacci. Dukkaninsu ƙarya suke yi. Wanda yake son amfani da jami'an tsaro, wani na da amfani da INEC, wani zai amfani da kakarsa, za su zo su ce za su kwaci zaɓe. To ku zo ku zaɓi zaɓen, gaba ai ga matasan idan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Vito! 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 Vito!
Rabbi adkilni mudkala sidqin wa akrijni mukhrij sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Mai girma shugabanmu, jagoranmu, jigo jagora a jam'iyyarmu ta ADC, mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya. Ni ban san me yasa ake cewa shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya na Afirka ba. Saboda ban san wani shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya ba banda Madugu uban tafiya a duniya sai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amina mulmi Allah.
To Alhamdulillah, yau ina cike da farin ciki cewa na zo in shiga wannan jam'iyya tamu ta ADC, kuma na shiga na zama. Amma babban abin da aka yi mun
Allah ya saka da alkhairi, a ci zarafinka.
wanda aka karamta ni shine wanda jagora da kansa ya ce zai ɗauko ni ya kawo ni Gawuna, ya kawo ni mazaɓata in yanki wannan kati. Ba wata karrama da ta wuce wannan. Ina son in tabbatar maka nan inda muke, wallahi daga gidan kawu sai anti sai ƙani sai wa sai yayye, dukkanan daga nan har duk inda muka zagayo kuma har inda za mu zagaya. Kawunnai na guda huɗu wanda duk ƙannan mahaifina ne suna nan. Babbansu a yanzu shine Alhaji Yakubu Garba Gawuna, ga gidansa na a ƙofar gidansa muke wannan taro. Ga Alhaji Tijjani Garba Gawuna, shi yake bin sa. Da akwai Alhaji Musa Garba Gawuna, sannan kuma akwai Alhaji Isa Garba Gawuna. Wallahi, Your Excellency, muna da mafaɗa, muna da wanda za su gaya mana magana muji. Idan mun kauce, akwai inda za ka kai mu ƙara. Kana da inda za a ja mana linzami. Can baya gidan yayana ne wanda nake bin sa, ba shi da lafiya yanzu, yana kwance, amma wallahi ko gurinsa aka kai ni ƙara, duk abin da ya ce wallahi zan yi. Your Excellency, ba ni da bakin magana saboda in ban da Allah babu wanda zai yi wannan. Akwai wani bidiyon ka da na gani, Your Excellency.
Allah ya saka faka. Allah ya saka faka, jagora.
Ka ce kana kullum so kake a tashe ka daga bacci saboda wani abu da ya same ka. Na san ka kamar yadda ka faɗa lokacin da aka yi maja, ni da kai ka kalle ni kafin ma lokaci ya kace, "Gawuna, ina sha'awar aiki da kai." Kuma da dama ta zo ka bani kwamishina. Daga ni sai kai sai Allah, babu wanda ya zo ya neman mun, kai ka ga dama kuma kai ka bani. Wannan bidiyon da ka ce ba ka iya bacci, da Allah ya yi juyinsa bayan mun yi wa Allah addu'a akan wannan al'amari
Gaskiya ne. Allah ya amsa, Allah ya amsa.
na shugabanci a ƙasar nan, na abin da yake faruwa. Sati guda da suka wuce,
Za a girba alkhairi in Allah ya yarda.
Idan an ce min wannan abin zai faru, ba zan yarda ba. Amma duk wanda baya jin tsoron Allah, duk mutumin da bai yarda da cewa Allah shine lillahi wahidul qahar, ya yi asara.
Allah shi ne mai yi, Allah mai yi.
Ba abin da Allah ba zai yi ba.
Shi yasa wannan baccin da kake so a tashe ka, ni kuma yau so nake a bannin in ta baccin nan.
Duk saurin ka ya kaji
Saboda Allah ya yi ikonsa, kuma na yarda da ikonsa, kuma wannan al'amari nasa ne. Mun yi addu'a shekara da shekaru lokacin da aka kafa jam'iyyar APC, tare da ku muka yi ta yi, muka yadda da ita, muka zauna.
Duk saurin ka sai ka jira.
Lokaci ya yi, mun yi addu'o'i iri-iri da abubuwa daban-daban. Allah ya nuna mana kuma mun gamsu, mun yadda
Allah ne mai yi wallahi, Allah ne
cewa lokaci ya yi da ba za mu iya zuwa mu ba Allah hujja akan mu ci gaba da zama a APC ba. Wannan al'amari ina gaban shugabannina ko da yaushe, a gaban shugabannina, kuma tun da na san zai tashi ya yi magana, ba na yawan surutu, ba na yawan magana, saboda na san ko bayanan da jagora ya yi a jiya, na tabbata mutane sun gamsu da cewa jam'iyyar ADC da yardar Allah ita ce a gaba, kuma bi izinin ita za ta kafa gwamnati. Ina da roƙo, Your Excellency, jiya a cikin bayananka ka so min inda yake mun kaikayi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Your Excellency,
Allah ƙara ma lafiya.
Da aminci da amana da mutuntaka, wallahi Your Excellency, ba a jar hula suke. Wallahi Your Excellency, a zuciya suke. Na yi alkawarin ba zan ma ƙarya ba, Your Excellency. Na yi alkawarin ba zan yi ma yaudara ba. Na san halinka, Your Excellency. Roƙon da zan yi na gaba shine a gare mu, saboda kai na san halinka, kuma zan faɗi labarin da ban taɓa faɗa ba, kuma kai wata ka manta da shi.
Gaskiya ne wannan.
Labarin shine, don Allah don Annabi, mu guji annamimanci,
Gaskiya ne.
mu guji gulma, mu guji tsegumi, mu guji haɗa fitina.
Gaskiya ne.
Muna da shugaba wanda wallahi baya wannan.
Wani magana ɗaya yake.
Zan ba ku wannan labarin kafin in sauka.
Magana ɗaya yake.
Bayan ya mun kwamishina
Kai yadda kake so.
Da wata 2,
Kai yadda kake so.
ƙarfe 2:30 na dare, sai mun forwarding wani text.
Allah ƙara lafiya.
Ya mun forwarding wani text.
Shi da kanshi.
Ina buɗe text ɗin, ina gani, na gane mai text ɗin yake nufi.
Gaskiya ne wannan.
Na buga masa waya a lokacin a ruɗe, na ce, "Your Excellency," na ce, "wallahi this is a misunderstanding." Wannan kalma ta da na gaya mai kenan. Ya ce, "Na sani." Ya ce, "Saboda haka
Halinka na gari ya bi ka.
je ka ka kashe wutar."
Halinka na gari ya bi ka.
Wallahi wasu ne makusantansa a lokacin suka shirya min tsiya, saboda watakila ba sa so in zauna a cikin council ɗinsa. Ya ce, "Je ka ka kashe wutar."
Gaskiya ne, oga.
Idan suna ji na yau, wallahi azimu sun san gaskiya na faɗi, kuma ban taɓa maganar da su ba.
Ya ce je ka kashe wutar. Daga wannan bai sake magana ba. Na je na kashe wutar.
Gaskiya ne, oga.
Kuma ya tabbatar su ne suke ƙarya.
Kuma Allah ya bi su.
Bai ƙyale ni ba. Bayan sati 2 a ofisin sai bayan an mun yi meeting za mu tafi, ya ce Gawuna zo nan.
Bawan Allah, bawan Allah.
Kun san Madugu akwai authority.
Bawan Allah.
Mu je zuwa gurin sarki Kwankwaso. An gobe Salamatu ɗan Musa kai wa makiya rata.
To, masu bibiyar shafin AGD Hausa, kamar yadda kuke kallo kai tsaye, muna nan mazaɓar Gawuna, inda tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC, Honorable Dr.
Ya ce ga wani
Nasiru Yusuf Gawuna, ya karɓi katin shiga jam'iyyar ADC a hukumance, wanda kuma jagoran Kwankwasiya na ƙasa kenan, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yake tarbarsa a mazaɓarsa da ke Gawuna. Ni da naku Ibrahim Aminu Makama, wanda nake kawo muku wannan yadda bikin karɓar Gawuna yake kasancewa kenan kai tsaye a wannan mazaɓa ta Gawuna da ke ƙaramar hukumar Nasarawa.
Na je na buge hayaƙin.
Ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu domin yadda bikin karɓarsa yake kasancewa kenan kai tsaye a wannan lokaci.
Na yi wa Allah godiya. Na ce Allah, na gode maka da ka haɗa ni da wannan shugaba, kuma bai ɗauki wannan magana ba, kuma ya bani dama na je na yi abin da ya dace. Kuma yanzu gashi abin ya fito. Tun da Allah ka nuna ni ne nake da gaskiya, to na yafe musu. Har yanzu suna gani na, ina ganin su.
Gaskiya ne, oga. Isolinka sai ka ji da Allah.
Saboda haka shi wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan masa.
Allah ne isan masa.
Mun shigo wannan jam'iyya saboda al'umma, saboda abin da muke gani shine daidai da tarbiyyarmu a wannan lokaci. Malamanmu, 'yan kasuwanmu, matasanmu, matanmu da dukkanin stakeholders, babu wanda ba su gaya mana cewa wannan al'amarin da muka yi ba mun yi daidai. Saboda haka wannan tafiya ta kowa da kowa ce, ta a zo a ceci al'umma.
Gaskiya ne, oga.
Shi Allah baya sabon aiki, shi Allah baya kuskure. Ko mun sha faɗa, Allah duk abin da ya mana shine daidai, kuma muna kan wannan magana.
Insha Allah.
Allah, don girman zatinka, ka ci gaba da yi mana jagoranci.
Amin.
Ka ci gaba da taimakonmu.
Amin.
Ka ci gaba da yi mana zaɓi na alkhairi a rayuwarmu. Ina ƙara godiya ga shugabannin jam'iyyar ADC na ƙasa da na jiha.
Gaskiya ne.
Farko, a bisa ziyara da suka yi jiya
Ka ji kaɗan adam wallahi.
ta shugabanmu, suka karɓe shi.
Ka kai ɗan adam.
Mu kuma yau muka biyo baya. Alhamdulillah, bayan jagora ya shiga da awa 24, Gawuna ma ya shigo.
Gawuna ya zo, Gawuna ya zo. Gawuna ya zo.
Allah, alhamdulillah, kuma mun tabbata mutane da yawa suna nan a tafe. Ƙofa a buɗe take, wanda ya ga zai zo ya taho. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so, a lokacin da ya so, sanda ya so, ko ana so ko ba a so. Amma mun yarda cewa duk abin da ya yi, Allah shi ne Ya yi ba wani ɗan adam ba, ba wanda zai iya yi ba. Muna godiya ga ɗimbin masoya wanda suka shigo wannan tafiya. Muna daɗa jaddada godiyanmu, muna daɗa jaddada godiyanmu da karamci. Yau duk karamcin da za a yi mun a siyasance an yi mun, kuma na gode wa Allah, kuma na gode wa jagora, kuma na gode wa
Hayaniyar bana da
Kwankwasiya! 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 Amana! Amana! Your Excellency, the leader of Kwankwasiya in the world, because I have not seen any leader beyond you. So I don't see the reason why I should say the leader of Kwankwasiya in Africa. You are the leader in the world. And that's what
Allah saka da alkhairi, jagoran duniya gabaki
I want to extend my appreciation to you.
To, kamar yadda kuke bibiyar shafinmu a daidai wannan lokaci, jawabin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kenan yayin shigarsa jam'iyyar ADC kenan, wanda kuma a wannan rana ya karɓi katin shiga ita wannan jam'iyya kenan a matakin jiha, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2015 Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine ya jagoranci wannan biki da mukarraban ita wannan jam'iyya kenan. Kuma kai tsaye kenan yadda take kasancewa kenan a wannan mazaɓa ta Gawuna kenan, muna kawo muku yadda take kasancewa kenan kai tsaye.
Babu wanda zai yi. Amma ya yarda da kaddara da abin da ya faru. I wish you well in your life. Your Excellency, distinguished Senator Rufai Sani Hanga, as leader, I appreciate what you have done to me today and all the entourage of His Excellency. I can see former commissioners and other office holders. I want to